To kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanan labarai.
Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya buƙaci sojoji da sauran jami'an tsaron ƙasar su kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar. Sojojin Amurka sun ce sun kai harin jirgi mara matuƙi akan wata mota a Baghdad. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi fatali da tayin da Hamas ta miƙa na kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a Gaza.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa 'yan sandan Najeriya sun kama wasu mata uku da ake zargi da shirya zanga-zangar nuna adawa kan tsadar rayuwa a jihar Neja. Sai dai wannan lamari bai yi wa wasu 'yan rajin kare haƙoƙin bil'adama da masharhanta daɗi ba.
Wannan abun koda ya kasance amma ce su ne suka yi haɗa wannan zanga-zanga, suna da fundamental human rights su. Ai demokradiyya muke, kowa na da iko ya faɗi abin da ke damunsa. To in fa gwamnati ba ta taimaka ma mutane ba ne, bai kuma kamata in mutum ya yi a ce mashi saboda me kai.
Comrade Abubakar Abdullahi kenan, shugaban ƙungiyar kare haƙoƙin bil'adama a jihar Neja. Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Sannan za ku ji cewa hukumomin kiwon lafiya a jamhuriyar Nijar sun tabbatar da ɓullar cutar mashaƙo a arewacin ƙasar, har mutane bakwai sun rasa rayukansu. Bayan haka za mu kawo muku shirin Domin Iyali wanda ya leƙa ƙasar Kamaru, inda ya ji ƙalubalen rayuwa da wasu suka fuskanta a shekarar da ta gabata. Amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya buƙaci sojoji da sauran jami'an tsaron ƙasar da suka ƙarshen matsalar tsaro da ta wato da ta dabaibaye ƙasar. Shugaba Tinubu ya ba da wannan umarnin ne yayin ƙaddamar da wasu jiragen yaƙi da zumar cimma wannan buri. A hirar shi da Muryar Amurka, kakakin mayaƙan saman Najeriya Air Vice Marshal Edward Gabkwet ya ce akwai ƙarin jiragen da suke sa ran samu nan ba da jimawa ba.
Daga June shekarar da ya wuce zuwa yau mun karɓi sabon jirage guda biyar, kuma muna jiran kusan over 45 fighter aircraft guda 24 za mu karɓi daga Italy. So akwai su daban-daban nan da can. Abin da yasa ana faɗi cewa a international community cewa a mun ƙarshen shekarar nan Nigerian Air Force za ta zama the most powerful air force a Africa.
To ko waɗannan jiragen yaƙi da aka kaddamar a halin yanzu waɗanne iri ne, kuma menene tasirin su? Tambayar kenan da na yi wa masanin tsaro Group Captain Sadiq Garba Shehu mai ritaya.
Shi wannan jirgi T-129 Attack jirgi ne wanda yake za a yi amfani da shi wurin reconnaissance, armed reconnaissance, kamar a je ana son a tabbatar da wani labari, yana wannan aiki. Sannan kuma zai iya haka directly ya harbi wani abu wanda yake kasa. Kaji abin da ke amfani da shi. Yana da machine gun cannon wadda take da kaurin 20 mm, tana ɗaukan kuma harsashe wurin guda 500. Sannan kuma zai iya ɗaukan missile, wato makami mai linzami, zai kuma ɗaukan rocket. To a taƙaice dai abin da zai maka wannan shine zai maka wannan bincike, armed reconnaissance, sannan kuma zai iya attack daga sama zuwa ƙasa. Amma wani bambanci da yake da shi, shi wannan jirgin an yi shi ne don a yi amfani da shi a ƙasashe wanda yake suna da zafin yanayi, wato kamar munan Najeriya. Kuma injin yake da shi guda biyu, yana kuma da wurin zama guda biyu, ɗaya kan ɗaya kan ɗaya. Sannan kuma za a yi amfani da shi a kowane yanayi, ana ruwa ne, ana hadari ne.
Sojojin Amurka sun ce sun kai harin jirgi mara matuki akan wata mota a Baghdad da ya halaka wani shugaban ƙungiyar mayaƙan da Iran ke marawa baya. Rundunar tsakiya ta dakarun Amurka mai kula da ayyukan soji a yankin Gabas ta Tsakiya ta ce harin na ranar Talata ya hallaka kwamandan ƙungiyar mayaƙan mai suna Kataib Hezbollah, wanda kai tsaye ke da alhakin hare-haren da aka riƙa kaiwa akan dakarun Amurka a yankin. Jami'an Amurka biyu sun tabbatarwa da Muryar Amurka cewa kwamandan Wissam Muhammad Arsad shine mai kula da ayyukan ƙungiyar. Hotunan da suka riƙa yawo a shafukan sadarwar zamani sun nuna katin shaidar shi na ƙasar Iraki da aka cire daga aljihun taguwar shi. A can baya Muryar Amurka ta rawaito cewa dakaran Amurka na da hannu a wani hari ta sama da aka kai akan wani muhimmin wuri a yankin na Gabas ta Tsakiya, amma dai ba su tantance Alsayidi ta sunan shi ba. A ranar Laraba Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi fatali da harin da Hamas ta mika na kawo ƙarshen yaƙin da ake gwabzawa a Gaza, inda ya sha alwashin ci gaba da kai hari kan mayaƙan Hamas ɗin har sai ya cimma abin da ya kira da cikakkiyar nasara.
Shugaban na Isra'ila ya yi ƙememe ya amincewa da tayin na Hamas kan kawo ƙarshen faɗan da ake, wato aka kwashe watanni 4 ana gwabzawa, da sakin kimanin mutane 100 da Hamas ɗin ta yi garkuwa da su ta yin musaya da ɗaruruwan Falasɗinawa da Isra'ilan ta tsare a matsayin bursunoni. To sai dai tayin na Hamas ya haɗa da kiran ganin mayaƙan nata sun ci gaba da gudanar da iko akan ɗan kwararren yankin da ya bi ta kogin Mediterranean da kuma damar sake gina ƙarfin sojin su. Netanyahu da ya faɗa a yayin wani taron manema labarai bayan wata ganawa da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken cewa suna kan hanyar nasara a yaƙin da ƙasar Yahudawan ke yi da ka iya ɗaukar watanni, amma ya ce ba shekaru ba. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, kafin ku ji karashen labaran duniyar za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta kama wasu mata guda uku da ake zargin suna da hannu wajen shirya zanga-zangar nuna damuwa kan tsadar rayuwa da aka yi a jihar Neja a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Lamarin da ya sa 'yan rajin kare harkokin bil'adama da masu sharhi kan harkokin yau da kullum mai da martani. Wakilin Muryar Amurka Mustapha Nasiru Batsari ya aiko mana da wannan rahoton.
A wata sanarwa daga kakakin 'yan sanda na jihar Niger, DSP Wasiu Abiodun, ya ce daga cikin matan har da Aisha Jibril, 'yar kimanin shekaru 30, da aka ce ita ce ta tsara yadda aka gudanar da wannan zanga-zangar. Sauran matan dai sun hada da Fatima Aliyu, 'yar shekaru 57, da kuma Fatima Isiyaku mai shekaru 43. Ko baya ga waɗannan mata dai, 'yan sandan sun ce suna riƙe da wasu matasa guda 24 da ake zargin suna da hannu a wannan zanga-zangar. Dama dai tun da farko gwamnatin jihar Niger ta ce waɗanda suka shirya zanga-zangar sun shirya ta ne da nufin satar kayan abinci da wasu manyan motoci suka ɗauko a hanya, kamar yadda gwamnan jihar Umar Muhammad Bago ya yi bayani.
To yau an waye gari sun je sun faɗa mata a bakun gurin ɗiban ruwa cewa ga motocin abinci za shiga da shi garin Mina, kuma za a je a raba wani wuri ne su fito su za su tsayar da motocin da za su cire abincin nan su raba musu. Mata bayan sun taru 'ya'yansu suka fito, abin ya zama dai kamar zanga-zanga.
To tuni dai masu sharhi akan lamuran yau da kullum suka yi Allah wadai da kama waɗannan mutane. Alhaji Kabiru Abubakar Mai Jama'a na ɗaya daga cikin masu sharhin.
So a lokacin da mutane suke ƙoƙarin su nuna ma gwamnati cewa kuma lallai ba mu jin daɗin wannan tafiyan, ya zamanto kuma ana kama su, to ana magana a yi gwamnatin bai ɗaya. Menene gwamnatin bai ɗaya? Mutane su yi shiru, duk tsarin da aka zo da shi mutane su takura, kuma ya zamanto gwamnati ba ta son ganin su a bakin titi ko su nuna ɓacin rai.
To ita ma dai ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a jihar Niger ta ce bata ji daɗin kama waɗannan mata ba. Comrade Abubakar Abdullahi shine shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a jihar Niger.
Wannan abun ko da ya kasance amma ce su ne suka yi haɗa wannan zanga-zanga, suna da fundamental human rights su ai cewa su yi in abu ya musu raɗaɗi. Demokradiyya muke, kowa na da iko ya faɗi abin da ke damunsa. Raɗaɗi na rayuwa da mutane suke ciki a yanzu nan, to in fa gwamnati ba ta taimaka ma mutane ba ne, bai kuma kamata in mutum ya yi a ce mashi saboda me kai, kaga abin ya yi yawa, an dake ka an hana ka kuka.
Shi kan shi gwamnan an ambato yana cewa waɗannan mutanen sata suka hito yi na wata tirela da ta ɗauko kaya daga hanyar Lagos. Me za ka ce game da wannan bayani da shi gwamna ya yi?
Duk yawancin waɗannan abu da yake faruwa, shugabanninmu ana gaya musu, waɗanda ke ba da labarin suna faɗin abin da zuciyansu ke so ne don it wannan shugaba ko wannan gwamnatin da ce sun yi ƙoƙari.
Rundunar 'yan sandan jihar Niger dai ta ce da zarar ta kammala bincike akan waɗannan mata da sauran waɗanda aka kama, za a gurfanar da su a gaban kotu domin fuskantar hukunci. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
A gaida Mustapha Nasiru Batsari. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
Anta na ci gaba da kaduwa a ƙasar Bangladesh yayin da yaƙin basasan da ake a makauciyar ƙasar Myanmar ke ƙara don faro kan iyakarta. Da tuni aka bayar da rahoton mutuwar mutum biyu a ranar Talata bayan da wani makamin da aka cillo daga Myanmar din ya yi kuskuren fadawa kan wani ƙauye da ke yankin Bandarban da ke cikin tsaunuka.
Kwana da sanin hakan ya sa Bangladesh in ta sa dakarunta na masu zaman kokarta kwana kan iyakarta da jihar Rakhine da ke ƙasa ta Myanmar mai tsawon kilomita 270, inda za su mai da hankali akan yankin iyakar na wani kogi mai suna kogin Naf. Jihar ta Rakhine da ke Myanmar, wadda tarihi aka santa da sunan Arakan, ta yi suna a matsayin wurin da sojoji suka riƙa gudanar da ayyukan rashin imani a shekarar 2017 da wato da suka riƙa iza ƙeyar 'yan kabilar Rohingya sama da miliyan wanda suka nemi mafaka a Bangladesh din, inda da farko aka marabce su cikin aminci kamin daga bisani a nuna kosawa sakamakon daɗewarsa a ƙasar. A yau ne ake sa ran fara babban zaɓe a ƙasar Pakistan, inda jam'iyyar tsohon Firaminista Imran Khan da dakarun ƙasar suka taso a gaba ke bayyana shakku kan gudanar da adalci a zaɓen. Shugabar ofishin Muryar Amurka a Pakistan, Sarah Zaman, ta ruwaito cewa mutane da dama sun bayyana damuwarsu cewa mai yiwuwa ne zaɓen ya gaza kawo zaman lafiyar da ake fatar gani a siyasar ƙasar da ceto al'ummar ƙasar kusan miliyan 240 daga matsalar tattalin arziki da ta yi musu ɗaurin goro. Fiye da 'yan ƙasar ta Pakistan miliyan 128 suka yi rajista kada ƙuri'a a zaɓen na ranar 8 ga watan Fabrairu, a yanayin da dubban 'yan ƙasar ke fafutukar neman abin da za su ci. Matsalar farko da ake gaban duk wanda ya lashe zaɓen ana ganin ita ce magance matsalar hauhawar farashin kayayyaki da ya yi tashin goron zabi a ƙasar da ke karya lagon al'ummar ƙasar.
To labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Hukumomin kiwon lafiya a jamhuriyar Nijar sun tabbatar da ɓullar cutar mashaƙo a arewacin ƙasar, inda mutane fiye da 70 suka kamu da cutar yayin da wasu bakwai kuma suka rasu. Tuni dai hukumomi suka ɗauki matakin hana yaduwar cutar ta hanyar ba da magani kyauta ga duk wanda aka ga alamun cutar a tattare da shi da kuma wayar da kan jama'a. Wakilin Muryar Amurka Hamid Mahmud na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
A halin da ake ciki yanzu, an tabbatar da mutane 70 da suka kamu da cutar mashako ko diphtheria a ƙananan hukumomi da dama da ke arewacin Nijar, inda cutar ta yi sanadiyar mutuwar mutum bakwai. Mafi yawa waɗanda suka kamu da cutar yara dai da kuma tsofaffi. Jihar Agadez na daga cikin jihohin Nijar da cutar ta fi kamari, inda tuni hukumomin kiwon lafiya suka ɗauki dukkan matakan daƙile bazuwarta ta hanyar ba da maganin rigakafin cutar a yankunan da aka samu bullarta. Hamisu Mamman Lawali jami'i ne a ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Agadez da ke arewacin Nijar.
Mun samu mutum 70 da suka kamu da rashin lafiyar wannan, kuma mutum bakwai sun riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu. To a dukkan alamu da yadda muke gani, ana ganin kan gadan abin kan matakan da muke ɗauka, ana ci gaba da ba ma duk wanda ya zo rashin lafiya ana ba shi magani kuma kyauta, kuma muna ci gaba da wayar da kai, kuma muna ƙara bincike na kwakwaf bisa kan ina aka kwana kuma ya ne abin yake gudana, don saboda kal a samu matsala ta yi kamari.
Tuni aka kafa kwamitin da ke tattaunawa kan yadda za a shawo kan cutar, inda aka kafa wani tsari na yi wa mutane gwaji domin gano cutar, in ji Dr. Yusha'u da ke zaman shugaban ƙananan asibitoci a Agadez.
Akwai tsari da ake ɗauka na prelevement, kamar rashin lahiya in ana so a gano ita ce da sai an yi ɗoki abin cikin makogoro ne ake kankara sai a nasa akai. Shi ma an samu kayayyakin da ja a jiske an kai ma kowane gidan likita kankana. Daga mutum ya zo da buɗe ake aleka a gani cikin makoshin shi, don an gani akwai sai a ɗan kankara a sa aika har ya mai abinci ko a gani.
Hukumomin dai sun ce ta hanyar wayar da ka al'umma wajen zuwa asibitoci ne zai iya magance ba wai mashako ba, har da ma wasu cututtukan.
Bisa kan zuwa gidan likita da mazan maza, saboda in ciwo aka je da wuri sai ka ga magani nan da nan an samu kan gadon abun. Abu bai ɓaci ba, nan da nan za a maka magani, kuma nan da nan sai ka ga mutum ya tashi. Musamman ma kuma a kiyaye tsayawa a gida a ringa sayo magani a shago ko a tebur, a tahi gidan likita. Zuwa gidan likita shine mataki mafi inganci in ana so a ciwo kan ita wannan rashin lahiya.
Hukumomin kiwon lafiya sun buƙaci ga jama'a da su sanya ido sosai tare da kai rahoton duk wanda aka ga alamun cutar a tattare da shi domin ɗaukar matakin da ya dace na gaggawa. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
Madalla a gaida Hamid Mahmud. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu ta tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Bayan haka a ko da yaushe za a iya kama mu ta yanar gizo a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Barkamu kuma da sake saduwa da ku a shirin Domin Iyali. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. A ci gaba da haska fitila kan yanayin rayuwa da zamantakewa al'umma a ƙasashen nahiyar Afirka. A yau shirin Domin Iyali ya bakunci ƙasar Kamaru, inda kamar sauran ƙasashen nahiyar, waɗansu masu ƙaramin ƙarfi da shirin ya yi hira da su suka bayyana kuncin rayuwa da suka fuskanta a shekarar da ta gabata, da kuma matakan da suke son ganin gwamnatin ƙasar ta ɗauka a wannan shekarar. Ga wakiliyarmu Maimunatu Sado da bakin namu.
Ni dai Malam Mustapha sunana, kuma ni direban taxi ne, mata na uku, to amma mun rabu da ɗaya, mata na biyu a halin yanzu da 'ya'ya kuma guda biyar. Gaskiya ta ɓangaren zamantakewar aure da yake ni a matsayina na direban taxi na fuskanci matsaloli da dama gaskiya shekarar da ta gabata, tun farkon wannan shekara ma ƙarshen ta. To kuma inda na fi fuskantar ƙalubale a kusan ƙarshen shekara ne, ko tsakiyar shekarar da ta gabata, inda muka fara fuskantar tukunna matsalar ƙarancin man fetur, wanda gaskiya ya tada hankulan mutane matuka, wanda wannan lokaci masu ababen hawa, 'yan taxi da ma wato masu mashina sun fuskanci wannan ƙalubale. To kin ga wannan al'amari ya shafe mu. To wannan dai ya kai ga har ma na yi zama a gida wanda babu damar fitowa da ainihin taxi. Kin ga kuma taxi da wannan man fetur yake aiki. Na kwashe kusan makonni 3 zuwa wata guda ina zama a gida saboda wannan kalubalen da ake fuskanta.
Na wato ƙarancin man fetur a wannan lokacin dai mun ga yadda aka dinga cincirindo a wato wajen mashayar mai.
Man fetur. Tabbas.
A wannan lokacin ne kuka naɗe komai naku, wato kuka koma gida kenan kuka zauna. Ya kuka tafiyar da rayuwa a wannan lokacin ɗin?
Eh to, kamar yadda na faɗa a wajen farkon gabatar da kaina, dama mata na uku ne. To game da wannan al'amari gaskiya ɗaya sai ta gaba za ta iya jurewa ba, ita ta biyu sai ba ta yi haƙuri ba, sai ta wato ainihin ce ita bara ta bar gidan ta je ta zauna wato da iyayenta, watakila idan abu ya zo sai sauƙi za ta iya dawowa.
Wato bata yi haƙuri ba.
To kuma da ita dai 'ya'ya biyu muke da shi da ita, to amma na hana ta ɗaukar wannan 'ya'ya da yake wannan hurumi na ne. To kinga wannan duk man fetur ne, wannan ƙarancin man fetur ne ya kawo wannan dai matsala. Ko da yake alhamdulillah yanzu dai ana ganin canji, to amma kuma gwamnati bata fito a hukumance ta bayyana cewa ga wasu ƙarancin da aka samu ko kuma ragowar ko kuma wato ainihin kashe karya wannan wato farashi na man fetur ba. Kin ga da za a fuskanci wannan, insha Allah ina da yaƙini ko kuma ina da wato manufa da zan je in bi ku matata in dawo da ita gida saboda
Sannan kuma kamar yadda ake maganar cewa ma a shekara 2024 za a samu hauhawar farashin wannan man fetur.
To kin ga abin kuma yana nan kuma ya zo kuma murmurɗe, ana fuskantar ƙalubale matuka. To kin ga tunda ana kuma hasashen za a samu hawan farashi, to kin ga ashe kenan akwai wahala kuma ta ce za ta dawo ta ci gaba da zama tunda
Musamman a yayin da aka saurari jawabin shugaban ƙasa Paul Biya, wanda a yayin jawabin sanda ya na ƙarshen shekara inda ya yi bayani akan cewa ba mamaki a samu wato ƙarin farashin man fetur.
A wannan alkawarin sa ne babbar anci, kin san an saba mana wannan alkawura, shafa mana mai a baki, amma kuma ba a ganin sakamako, ba a ganin ci gaba akan waɗannan alkawuran ko kuma cika alkawuran da suke cewa a koda yaushe. Muna dai fata wannan karon zai saurari koke-koke na masu ababen hawa, musamman ma irin mu da muke da taxi, wanda a yanzu hakan nan gaskiya na ajiye parking, babu damar in dinga fita da shi saboda gaskiya matsalar da ake samu na ƙarancin man fetur. To muna fata za a samu ƙarshen wannan al'amari saboda ƴaƴana ma na manta ɓangare su a yanzu hakan nan biyu daga cikin su ba sa zuwa makaranta saboda wato rashin kuɗin da nake fuskanta yanzu haka, domin da wannan sana'a na dogara gaskiya, direban mota da wannan na dogara, ta nan muke samun abin da za mu ci da kuma abin da za mu biya wa ƴaƴa wato.
Maganan boko da sauransu. To barka, mun dawo gare ki kuma mun san cewa duk dai an fuskanci ire-iren matsaloli, amma kowa da irin nashi. Me za ki iya faɗa?
Sunana Hajiya Azumi mai kayan sanyi. A gaskiya ƙasar Kamaru muna fuskanta, ba zan ce ma mun fuskanci ba, zan ce har ila yau muna ci gaba da fuskantar matsaloli da dama. Kin ga zan fara kamar yadda na fara bayyana kaina a matsayin mai kayan sanyi. Zan fara bayyana kaina a wato zan fara ba da wannan matsalar da nake fuskanta, musamman kamar na wato yanke wutar lantarki. A ta wannan ɓangaren ni zan fara ɗauka, domin a gaskiya ina fuskantar matsala da.